A labaran ne za ku ji cewa sojojin Najeriya sun sha alwashin kamo Bello Turji, wannan rikakken ɗan ta'addan nan da ya addabi jama'a a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ita kuwa jam'iyyar mai mulki a Najeriya ta APC ta janye daga zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Osun. Tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana nadamarsa kan rushe zaɓen June 12 da aka gudanar. Ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa 'yan gudun hijira guda 30,000 ne suka tsere daga gabashin Congo. Muna kuma ɗauke da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Juma'a 21 ga watan Fabrairun shekarar 2025, wanda ya daidai da 22 ga watan Shawwal, hijirar fiyayyen halitta na da shekarar 1446. Ga labaran bi da bi. Babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janaral Olufemi Oluyede ya bayyana cewa sojojin ƙasar za su ci gaba da farautar ɗan bindiga Bello Turji har sai an kama shi. Oluyede ya yi bayanin furuci ne a birnin Gusau, wato babban birnin jihar Zamfara, yayin wata ganawa da manema labarai a hedkwatar shirin sojojin Najeriya da aka fi sani da Fansar Yamma. Yanzu haka da muke magana da ku, Bello Turji na ta guje-guje, amma duk inda ya ɓuya za a bi shi mu yi farautarsa. Ya ci gaba da guje-gujensa, amma zai gama kuma za mu kama sa. Babban hafsan sojin ya kuma bayyana wasu nasarori da dakarun suka samu a 'yan watannin nan, inda ya ce an kashe wasu manyan jagororin 'yan bindiga a yankin. Bello Turji na daga cikin manyan shugabannin 'yan bindiga da suka addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihar Zamfara. Dakarun Najeriya dai sun ƙara matsa ƙaimi wajen kai farmaki kan 'yan ta'adda, wato 'yan fashin daji, a ƙoƙarinsu na kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Jam'iyyar APC a jihar Osun ta sanar da cewa ba za ta shiga zaɓen ƙananan hukumomi da aka shirya da yi a ranar Asabar 22 ga watan Fabrairu ba. Sanarwar da jam'iyyar ta fitar ranar 17 ga watan Fabrairu, wadda sakataren watsa labaran jam'iyyar Alau Kamaruddin ya rattabawa hannu, ta bayyana cewa APC ta janye daga zaɓen ne saboda hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. A cikin wasikar da aka aika wa hukumar zaɓen jihar mai zaman kanta, wato SSIEC, APC ta nuna cewa hukuncin kotun wato ya mayar da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli bakin aiki, don haka jam'iyyar ba za ta shiga zaɓen ba. Tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka fi sani da IBB, ya ce yana nadamar soke zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 12 ga watan Yuni na shekarar 1993. IBB ya bayyana haka ne a Abuja yayin ƙaddamar da littafinsa mai suna A Journey in Service, wanda ke ɗauke da tarihin rayuwarsa. Na yi nadamar rushe zaɓen June 12, na kuma ɗauki alhakin matakin wanda aka ɗauka a wato zamanin mulki na, na kuma ɗauki hakan a matsayin kuskure, in ji IBB. Zaɓen na June 12 ya gudana ne tsakanin Moshood Abiola na jam'iyyar SDP da Bashir Usman Tofa na jam'iyyar NRC, inda Abiola ya samu nasara kafin daga bisani aka soke sakamakon zaɓen. Daga ƙetare kuwa za ku cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa yawan mutanen da suka tsere daga gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo zuwa Burundi ya kai 30,000 sakamakon ci gaba da rikicin yankin. Burundi, wadda ke fama da matsin tattalin arziki, tana fuskantar irin wannan kwararar 'yan gudun hijira a karon farko tun shekarar wato shekaru 25 suka gabata. A halin yanzu sojin Burundi guda 10,000 da aka jibge a gabashin Congo domin yaƙar 'yan tawaye da ake zargi suna samun goyon bayan Rwanda sun janye daga yankin, yayin da 'yan tawayen ke ƙara samun ƙarfi. To jama'a, kar a manta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. To yanzu kuma za mu fantama domin leƙo fagen wasanni, inda ake fafatawa kuma aka gama fafatawa a wasannin Europa League, inda a jiya Alhamis aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da FC Porto. Sai dai a wannan karan FC Porto ba ta samu nasara akan AS Roma ba. Ita kuwa Twente ta sha kashi ne a hannun Glimt da ci 5-2 na jimilla. FCSB ta kuwa lallasa PAOK FC da ci 2-0, yayin da Galatasaray suka tashi kunnen doki wato da AS Kalmar, sai dai Kalmar ɗin ta doke ta ta haye mataki na gaba. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce ta wato samu wato canjar tsakaninta da ƙungiyar Anderlecht, inda amma dai Fenerbahce ita ce ta haye zuwa mataki na gaba, yayin da Galatasaray ta yi wa FC Midtjylland ci 5-2. Victoria Pilsen ta samu wato Ferencvaros ta mata ci 3-0. A halin yanzu dai ƙungiyoyin da suka haye zuwa mataki na gaba a gasar ta Europa akwai AS Roma, akwai Glimt, akwai FCSB, akwai Galatasaray da Alkmaar da kuma wato Fenerbahce. To jama'a, kar a manta dai ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. Amma kafin na salama da ku, bari na kawo muku bitar muhimman kanin labaran namu. Sojojin Najeriya sun sha alwashin kamo ɗan ta'adda Bello Turji wanda ya addabi wato yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ita kuwa jam'iyyar mai mulki a Najeriya ta APC ta janye daga zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a jihar Osun.
Tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka fi sani da IBB, ya bayyana damarsa kan rushe zaɓen June 12 wanda ya wato sa Moshood Abiola bai samu mulki ba a lokacin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa mutum 30,000 ne suka tsere daga gabashin Congo. To jana da wannan nake can muku ma'assalam.